To daga cikin abubuwa waɗanda suke haramun mutane su yi tu'ammali da su a matsayin abinci, akwai annajasa wa rich, najasa da kuma ƙazamta. Duk wani abu wanda shari'a ta ce najasa ne, to lalle ne ka gudani ci ne, domin ba a cin najasa. Haka ma duk wani abu da shari'a ta ce ƙazamta ne, to dole ka gudane shi domin ba a cin ƙazamta. Domin shari'a ta zo ne domin ta halatta maka a tayyibat, najasa ko ba ta zamuwa cikin tayyibat. Haka ma abin da yake rijisun, ƙazamta, ita ma ƙazamta ba ta zamuwa cikin a tayyibat. Wa yuharrimu alaihimul khaba'is, ko? Kaga ƙazamta da najasa duka suna cikin alkhaba'is. Ba haka duk abin da ya karɓa sunan ƙazamta to ka kiyaye. Malamai suka ce la ya juzu ta'ammudu akalil mutanajjis. Abin da yake na najasa to bai halatta mutum ya da gangan ya ɗibe shi ya ci. Kuma ma ya koru ga hankali ko? Ka iske mutum ya ɗeba kashi yana ci, ko kuma ya ɗibi fitsari ya ce wai fitsari zai sha. Li'annan najisa min alqaba'i, saboda najasa tana daga cikin munanan abubuwa waɗanda shari'a ta yi horo da a nisance su. An gane wannan? Imamu Fakhruddin Razi a cikin tafsiri ne yake cewa annahu ta'ala ala fi ayatin ukhra wa yuharrimu alaihimul qaba'is, ya ce zalika yaktadi tahrimu kullil qaba'is, ya ce wannan yana nuna, yana hukuntar da haramtar da dukkanin abin da yake mummuna, wan najasat, ya ce su kuma najasoshi, abubuwa waɗanda suke najasa, ya ce qaba'isun, ya ce waɗannan ai munanan abubuwa ne. Yace don haka fa wajabal qawlu bi tahrimiha, zance da cewa najasa haramun na ma ce wajibi ne. In ma ka shiga cikin Hashiyatu Dasuki ala Sharhil Kabir, wanda littafi ne na fiqhul Maliki, ko ba mu san Dasuki ba, shi ma yana da fahimtar in ka ci najasa to in kai sallah ma babu ta. Yace in ka ci najasa in kai sallah babu ta, dole sai ka amaye najasar. In kuma ka yi ƙoƙarin amayowa ka kasa amayo ta, ya ce to za ka zauna duk sallar da kai sai ka ɗauki tsawon lokaci har najasan nan ka ga cewa ta fita cikin jikinka tsawon kwanakin, sannan sai ka sake ranka sallolin. To kaga shi yana cikin masu tsaurarawa sosai game da najasa. Mu ba mu ganin mata kai can, abinda muka sani dai haram ne ka ci najasa. In ka ci najasa za ka samu zunubi. Ya ce walau akala aw shariba najisan, da mutum zai ci ko ya sha najasa, wajaba alaihi an ya taqayya'ahu in amkana. Yace in zai yi wuto wajibi na ya ga cewa ya amayo shi, ya ta ƙoƙari ya ta janyo amai har ya ga cewa ya amaye wannan abin da yake na najasa. Ina fatar an fahimta. Najasa kai duk da akushi ta shiga ba a ci abinci cikin wannan akushin ko? Sai an wanke wannan najasa an tsalkake. Muna da hadisin Imamu Muslim, hadisi na 279 a cikin Sahihu Muslim, hadisi Abu Huraira, Allah Maɗaukakin sarki ya ƙara mishi yadda. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa tsuhuru ina'i ahadikum iza walaga fihi al-kalbu an yaghsilahu sab'a marratin. Yace tsalki akushin ɗayanku idan kare ya lallagi cikin shi. Mun san kare ba ci yake ba ko? Halshe yake sawa yana ɗebo abu.
To wannan ɗibar da yake yi da halshe ita ake kira lallagi. Idan kare ya yi lallagi cikin akushin ɗayanku, miyan kare najasa ne. Kaga wajen lallagi miyau ne za su zuba ciki ko? Don haka wannan akushin bai da tsalki. To manzon Allah ya ce gabanin ka ɗibi ruwan alwala ka sa cikin akushin ko abinci ka zuba shi cikin akushin, sai ka tsalkake wannan akushin. Ba a cin abinci da wannan akushin sai an tsalkake shi. To akushi ma mai najasa aka ce sai an tsalkake, to balle ka ɗebo najasa ka ce ita za ka ci. A wani lafazin ma annabi ya ce falyuriqhu, abin da ke ciki ma ya zubar da shi. In akwai wani abinci ciki wanda kare ya lallagi, to zubar da wannan abincin. Kun ga wannan ya nuna muna ba a cin najasa. Saboda me? Najasa tana cikin khabisat. Shi kuma Alƙur'ani nasi ƙarara ya karantar da mu cewa Allah ya haramta muna dukkanin wani abinci wanda ya karɓa suna na khabis. Ina fatar an fahimci wannan. Don haka duk wani abu wanda yake ƙazamta ko najasa to haram ne. To sai kuma abin da ake kira arrijisu, ba ƙazamta ba ne. Yanzu fitsarin raƙumi, ba mamaki kai kana jin ƙazamtar shi ko? Amma ba najasa ba ne ko ba ƙazamta ba ne. Musulunci ya halatta a sha shi a matsayin magani. An gane? Fitsarin shanu waɗannan, akwai maganin da ake yi da fitsarin shanu, kuma a sha a warke lafiya lau. Ina fata an fahimta. Kaga yana yiwa kai kana jin ƙazamta, in ka ɗauko kai ya haka sai ka kai ga baki ka ji ba ka iya sha ko? To ita shari'a ba ta kallo ne ƙazamta. In kai kana kallon shi matsayin ƙazamta, ita shari'a ba ta kallo ne ƙazamta. Don haka sai abin da ita shari'a ta kalla ta ce wannan abin ƙazamta ne. To in shari'a ta kalli abu kaza ta ce ƙazamta ne, to bai halatta ka ɗibi wannan abin ka ci ko kuma ka ɗibi wannan abin ka sha. Daga cikin abubuwan da shari'a ta diba ta ce ƙazamta ne, na farko akwai nama alade. Wani zai ce to ani naman na alade ni ban ga ƙazamtar ba. Kai ba za ka iya ganinta ba, amma ita shari'a tana iya ganinta. Yanzu akwai abin da za ka ɗauko, kai ba za ka iya ganin ƙwayar cuta gare ba ko? Amma malamin kimiyya da ya sa microscope sai ya ce akwai ƙwayar cuta ciki. Akwai abin da ma akwai ƙwayar cutar HIV ciki, kana iya gani? Ba ka iya gani saboda ƙanana ne. To kaga ka yi imani da cewa bature ma yana iya ganin wani abu wanda ba ka gani. To ubangijin kafa wanda ya halicce ka ya halicci baturen. To shi Ubangiji ga nama alade yana ganin mu na ƙazamta wadda mu idanuwanmu ba su iya gani. Dan shi ne a tafsirin Manar ya ce nama alade ko binciken Turawa ya iya gano muna yadda aka yi ya zama ƙazamta, ko bai iya ganowa ba, ubangijin baturen ya gano cewa akwai ƙazamta ciki, don haka ya haramta. Mu mun yi imani da duk abin da Allah Maɗaukakin sarki ya faɗa muna, ko da ko iliminmu bai kai ba. Wa ma utitum min ilmi illa qalila. To balle ma binciken na zamani yakan kawo abubuwa ga sunan daban-daban, cewa naman alade akwai ƙazamta nau'i kaza, akwai nau'i kaza, akwai nau'i kaza. To daɗa in ma su yau gobe su toge su ce a'a babu ta ma, su fito su ce babu ta, mu bai shafe mu ba. In sun ce babu, shi kuma Allah ya ce akwai, to wane ne ya fi ilimi su da Allah? Akwai wanda yake gwada ilimi ne da Allah? Kai da Adam ƙwara nawa? Ka shiga jirgi ka leƙo ta taga ka ga yadda kake ganin ɗan Adam kamar kiyashi a bisa wannan duniyar tamu. In ma kai wani sama ba gid ba ɗan Adam ba, duk da manya-manyan benaye da duwar wasu za ka ga sun koma maka kamar ƙwarorin aya haka ga sunan watsa ga ƙasa. To duniyar a wurin Allah ita kanta ƙwara nawa ce?
Ya halicci duniya wadda da za a raba a ba kowa duniya cikinmu, kowa zai samu duniya kamar tiriliyan guda guda. Kuma in an gama bamu, wasu na nan sun rage. Akwai duniyar da ta yi girman duniyar mu guda 100, kuma Allah ya halicci ta, ko babu abin da ke gudana cikin wannan duniyar face da ilimi ne, ko face da izini ne. Shi baturen da yake maka magana, akwai al'amura waɗanda sun fi guda biliyan da ke faruwa cikin jiki ne, waɗanda bai ma san suna faruwa ba. Amma tun kamin Allah ya halicci sama da ƙasa ya san za su faru cikin jikin wannan baturen. Sannan sadda suke faruwa ba su faruwa sai ya ba da izini ya ce ku faru, sannan suke faruwa. Sannan yana kula da kai, yana kula da kai, yana kula da wancan, ya kula da wancan, ya kula da na Amerika, ya kula da na Ingila, ya kula da na China, ya kula da na Najeriya, ya kula da na Saudiya, ya kula da na ina. Lokaci ɗaya yana kula da mu. Kuma wannan bai buwaye shi ba, ko bai mishi nauyi ba, ko bai mishi wahala ba. Lokaci ɗaya yana gudanar da al'amura, kowane lokaci kuma yana gudanar da al'amura. Babu sakan da ke bugawa face na gudanar da al'amari ya fi guda biliyan cikin jikinka kai kaɗai. To kuma mutum ɗan adam akwai mutum biliyan 7.5. Sannan ba mutane ɗaya ba, ga aljanu, ga mala'iku, sannan ga dabbobi nan daban-daban, ga ƙwari nan daban-daban, ga tsirrai ne daban-daban. Duka komi da ke faruwa cikin duniya shi yake controlling ɗinai. Sannan yana da halittar da duniyan nan in ka ɗauke ta ka jefa cikin wannan halittar, ɓacewa za ta yi, sai a ta lalabe ba amma sai inda ta faɗa cikin wani rami, ta ma ɓace ba a san inda take ba. Akwai mala'ikin da sai ya aza duniya da kasan ka aza ƙwaron gero ga hannu, sai ya aza duniya sama hannun, saman yatsa ne haka. Wani mala'ikin ma sai ta shige cikin gashin kai ne ta ɓoye, sai an yi ta kakkaɓa sannan duniyar ta hito. Don haka mu Allah muke bauta ma, abinda duk ya faɗa muna mun yi imani, sami'ina wa ata'ana, mun ji kuma mun yi da'a. Sami'ina wa saddaqana, mun ji mun gaskata, wa ata'ana kuma mun yi da'a. Mu haka muke. Domin akwai wasu waɗanda suke ta wasu maganganu da sauransu daga cikin malaman da suka kurɓi Yahudanci, za su je su karanci addini su dawo su kurɓi Yahudanci, su ce mix za su yi wuri ɗaya, abubuwa biyu da ba su haɗuwa guri ɗaya su ce haɗa su za su yi, kuma su ce a zauna lafiya. Mai tuyan ƙosai ta ce za ta zo gidan mai ta tuyan ƙosai, kuma ta ce zaman lafiya take so a yi, ta hasa wuta. Ko mai nama ya zo daidai inda ake sa man, inda famfon man yake, nan yake tuyan nama ne, nan yake gashin nama, kuma ya ce a zauna lafiya. To kamar haka nan mai Yahudanci ya ce cikin rigar musulunci zai na da Yahudanci da musulunci ba su taɓa haɗuwa. Dole dai ka yi ɗaya ka bar ɗaya. In Yahudancin kake so, je ka yi abinka, la ikraha fid din. In kuma musuluncin kake so, to ka tsaya ka yi addininka na musulunci. To nama alade haram ne bi nassil Qur'ani, ƙarara Alqur'ani ya fito da shi, kuma Alqur'ani ya faɗi dalili, ya ce fa innahu rijsun, domin ƙazamta ne. Allah maɗaukakin sarki ya haramta alade cikin Alƙur'ani gurare ɗaya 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 har guri huɗu. Guri huɗu Allah maɗaukakin sarki ya haramta alade. Guri na farko a wannan surar tamu ta Bakara, daidai ma ayoyin da muke tafsirinsu, a aya ta 173, Allah maɗaukakin sarki yake cewa inna ma harrama alaikumul maitata.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنما حرم عليكم الميتة والدم ولحم الخنزير وما أهل به لغير الله فمن اضطر غير باغ ولا عاد فلا إثم عليه إن الله غفور رحيم.
Kun ga ana Allah madaukakin sarki ya ce inna ma harrama alaikumul maitata, abin sani kawai Allah ya haramta muku musai, waddama da jini, wa lahamal khinziri da nama alade, wa ma uhilla bihi li ghairi da abin da aka ambaci sunan wani Allah wajen yanka shi. Dabba da za a faɗin sunan wani aljani sai a yanka. Wata mata bayan kai ake cewa a yanka ko? In tsafi ya kai tsafi sai ka ji an ce a samu baƙin jaki, sai a baka sunan wasu aljanu guda uku ko guda huɗu, sai ka yi hargowa cikin dare ka ambaci sunansu sai ka yanke baƙin jaki, ta bayan kai ake yankawa. In aka yanke sa'an nan sai a ɗibi wani ɓangare na nama, sai a je a wannan nama a ba marayi, wannan nama a ba miskini, wannan nama a ba fakiri, wannan nama a ba kaza. Duka akwai da aka tsatsara, aiki aljanu ne kurum. Wani kuma ya an yanke a turbuɗe. To Allah Maɗaukakin sarki ya hana wannan. Kaga aka ce wala hamal khinziri da nama alade ko? Kaga ƙarara ya fito cikin Alƙur'ani inda babu wata dubara wadda za ka iya yi. Sai dai a wannan ayar ba a faɗi dalili ba. Shin me yasa aka haramta naman na alade? Kun ga ba a faɗi ba. Don haka muka je ga aya ta gaba domin mu gani a suratul Ma'ida Allah Maɗaukakin sarki yake cewa hurrimat alaikumul maitatu waddamu.
حرمت عليكم الميتة والدم ولحم الخنزير وما أهل لغير الله به والمنخنقة والموقوذة والمتردية والنطيحة وما أكل السبع إلا ما ذكيتم وما ذبح على النصب وأن تستقسموا بالأزلام ذلكم فسق. اليوم يئس الذين كفروا من دينكم فلا تخشوهم واخشون. اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا. فمن اضطر في مخمصة غير متجانف لإثم فإن الله غفور رحيم.
To kun ga a nan shi ma Allah Maɗaukakin sarki ya ce hurrimat alaikumul maitatu, an haramta alaikumul maitatu, wato an haramta almaitatu motsai, waddamu da jini, walahamul khinziri da naman alade, wa ma uhilla li ghairi bihi, da abin da aka kururuta aka ambaci sunan wani Allah da shi. Ina fatar an fahimta. Kun ga su ma a nan su aka ambata. Kaga wuri na biyu da Allah ya haramta nama alade ga fili. Wuri na uku kuma a suratul An'ami Allah Maɗaukakin sarki ce qul la ajidu fi ma uhiya ilayya.
قل لا أجد فيما أوحي إلي محرما على طاعم يطعمه إلا أن يكون ميتة أو دما مسفوحا أو لحم خنزير فإنه رجس أو فسقا أهل لغير الله به.
فمن اضطر غير باغ ولا عاد فإن ربك غفور رحيم.
To kun ga shi ma a nan dai Allah Maɗaukakin sarki ya ce ƙul, ka faɗa musu ya kai Annabi Muhammad, la ajidu, ban samu ba, fi ma uhiya ilayya, cikin abin da aka yi wahayin shi zuwa gare ni, muharraman, abin haramtawa, da ismu maf'ul, muharraman, abin haramtawa, ala ta'imin yat'amuhu, akan wani mai ci da ya ci, illa an yakuna maitatan, sai in ya kasance motsai, audaman masfuhan, ko kuma jini wanda yake mai kwarara, aw lahama hinzirin, ko kuma nama alade. Sai Allah ce fa innahu rijsun, domin nama alade kazamta ne. Kun ga a cikin wannan ayar Allah ya faɗi dalili ko? An haramta nama alade don mi? Fa innahu rijsun, domin kazamta ne. Kaga wannan ayar ita ta fito da hukuncin ga fili. Sai wuri na gaba wanda shine wuri na huɗu inda Allah ya haramta nama alade, wanda su huɗu ne a cikin Alkur'ani, babu na biyar. An fahimta? Wannan kuma yana cikin Suratul Nahali, aya ta 115. Allah Maɗaukakin sarki yana cewa inna ma harrama alaikumul maitata.
إنما حرم عليكم الميتة والدم ولحم الخنزير وما أهل لغير الله به، فمن اضطر غير باغ ولا عاد فإن الله غفور رحيم.
To kaga waɗannan wuraren guda huɗu nan ne nama alade ya haramta bi nasil Qur'an. In ka ci hadisai za ka shiga, muna da sama ga hadisi 100 da yake nuna nama alade ba abin kirki ba ne, inda manzo Allah ke siffanta alade da mugun abu. Duk aka tashi siffantawa sai a siffanta alade da mugun abu. Kun ku ga ba za mu ɗauki hadisai ɗaya ɗaya har guda 100 mu ce za mu bi su ba ko? Ba mu da wannan lokacin. Amma dai wannan yana nuna maka nama alade ba abin kirki ba ne, duk yanda aka so a gyara maka shi. Suna cewa to ai an haramta nama alade ne domin yana cin ƙazamta. To idan ka samu aladen ka kasa shi cikin gona inda kake kiwon shi, ka bashi naman da ba na ƙazamta ba, kenan ya halatta ka ci wannan naman. Menene? A'a, bai halatta ba. Naman na alade shi karan kai ne ƙazamtan ne, da shi da kashi duk ƙazamta ne. An fahimta? Akwai da za a yi ka tsaftace kashi? To in ba ka iya tsaftace kashi, babu abin da za ka yi ma nama alade ka tsaftace shi. An fahimci wannan? Don shi nema Ibnu Hazmin Al'andalusi a littafin shi na Al-Muhalla bil Athar a juz'i na 7 ya hikaito ijma'i, ya ce ijma'i ne nama alade ba a ci ne, ba a cin nama ne. Ya ce kuma an keɓance nama da ambato, ba ana nufin nama kurun ba, dukkanin jikin alade komai nashi ba a aiki da shi. Gashin alade ƙazamta ne, fata alade ƙazamta ce, akaifar alade ƙazamta ce, ƙashin alade ƙazamta ne, nama alade ƙazamta ne, jijiyar alade ƙazamta ce. Komai na alade inda ya shafi jikin alade ƙazamta ne, ba a ci. Ya ce ba a kuma wani amfani da shi. Ina fatar an fahimci wannan. Duk da yake Imamul Qurtubi da ya kawo ya ce duk jikin alade ƙazamta ne, ya ce to amma an yi rangwame ga gashi ne, ana iya ɗiba ti a yi kaza kaza. Malamai suka ce ba su gamsu da wannan magana ta Imamul Qurtubi ba. Imamu Fakhruddin Razi a tafsirin shi yake cewa ajma'atil umma al-islamiyya ala anna al-khinzira bi jami'i ajza'ihi muharramun, cewa al'umma ta musulunci, al'umma ta Islam ta yi ijma'i akan cewa alade da dukkanin gabbai ne ga baki ɗaya abin haramtawa ne. Wa inna ma zakara Allah ta'ala lahama li'anna mu'zamal intifa ya ta'allaqu bihi. Yace Allah ya ambaci nama ne nan kurum an ka ce lahamal khinzir, tunda wani iya ji an ce ba a cin nama alade sai ce to bari ya ci kashi ko kuma wani ya ce to bari a yi mai ganda wannan fatan ya ci ko ba haka yake ba? To.
To an ambaci nama saboda mafi yawan amfani an fi ne da nama. Ana nufin dukkanin jikin alade ga baki ɗaya haramun ne, ba a ci ko ba a wani abu da shi. Ina fatar an fahimci wannan. To wannan ga aya alƙur'ani nasi sarihi min alƙur'ani wuri huɗu: Suratul Baqara, Suratul Ma'ida, Suratul An'ami da kuma Suratul Nahali. Allah ya haramta nama alade. Kuma ma akwai ayar da ya haramta nama alade wadda ma cikinta akwai al-yawma akmaltu lakum dinakum. Kasancewa Madina ne kuma ƙarshe ƙarshen rayuwar annabi kenan. An fahimci wannan? To aya ta Suratul An'am ce ko ta nuna muna fa innahu rijisun, domin nama alade ƙazamta ne. Ta ba mu abin da malaman fiqh suke kira al'illa, malaman usulul fiqh. Dalilin da yasa aka haramta nama alade saboda rijisun. Kenan duk wani nama wanda ya zama rijisun, shi ma manzon Allah ya samu dama ya riskar da shi ga nama alade, ya mai irin hukuncin nama alade. Don haka annabi sallallahu alaihi wasallam ya zaɓi naman jaki, ya ce shi ma fa innahu rijisun, shi ma daidai yake kenan da nama alade. An gane wannan? Don haka malamai suka tabbatar da cewa ba a cin naman jaki sai dai jaki na gida. Wannan jakin da ake amfani da shi gida ba a cin nama ne. Kana da jaki zai mutu, sai dai ka yi kallo. In baka da wani taimako da za ka iya mishi, to sai dai ka tsura ido har ya mutu, amma ba za a yanka a ci ba. Ina fatar an fahimta. Muna da hadisai ingantacci kuma hadisai muttafaqun alai. Ka duba Sahihul Bukhari hadisi na 5528, Sahihu Muslim hadisi na 1940, hadisi Anas bin Malik, Allah maɗaukakin sarki ya ƙara mishi yadda. Cewa ranar yaƙin Khaibar sahabbai sun samu kansu cikin yanayi na yunwa. Sun isa garin Khaibar da dare bayan magariba, sai suka kama jakuna suka riƙa yayyankawa. Nan take suka hasa wuta, suka ɗora tukane suna da huwan naman na jaki. Lokacin su ba su san haramun ba ne. Sai annabi ya hango wuta ce an hahasa ko'ina, ya ce ma hazihin niran, wutacen menene waɗancan nake gani? Sahabbai cikin farin ciki an ka ce ya Rasulallahi, mu hasa wuta ne ala lahamin, akan nama. Ya ce wani irin nama? Suka ce mai naman jakunan gida. Sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ku zubar da tukanen, ku kakkarya tukanen ma. Sai wasu daga cikin sahabbai suka ce ya Rasulullahi, mu zubar mu wanke tukanen mu, ai muna rangwame. Manzo Allah ya ce to ku zubar ku wanke tukanen. Duk da haka manzo Allah ya ji bai gamsu ba ma da haka. Anas ɗan Malik ya ce anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama amara munadi, manzon Allah ya hori wani mai shela, ya ce tashi ka je ka yi shela cewa inna Allah wa rasulahu, lalle Allah da manzonai, yanhayanukum, suna hana ku alluhumil humuril ahliya, game da naman jakunan gida. Allah da manzonai suna hana ku game da cin naman jakunan gida, fa inna harijisun, domin naman jakunan gida ƙazamta ne. Kaga ya daidai na alade ko? Fa innahu rijisun, shi ma nan fa innaha rijisun. Kuma an samu hadisan da suka haramta naman jaki daga hannun iddar sahabbai. Daga cikinsu akwai Jabir bin Abdullahi al-Ansari, akwai Ali bin Abi Talib, akwai Abdullahi dan Umar, sannan akwai Amir, akwai Salama bin al-Akwa, sannan akwai Albara bin Azib, akwai Abdullahi dan Umar, akwai Ibnu Abi Aufa, sannan akwai Abu Sa'alaba. Sahabbai ne waɗanda suke adadi mai yawa. Hadisan ma sun kusa su kai matsayin hadisai mutawaturai waɗanda suka zo da haramcin cin naman jaki. Don haka naman jaki haramun ne.
An fahimci wannan? Sa'an nan takaicen takaitawa, akwai naman bushiya. Mun san bushiya? To shi hadisi ya zo, sai dai hadisin bai inganta ba, daga Abdullahi da Umar. Hadisi ne wanda Imamu Abu Dawud ya zo da shi a littafin shi na Sunan, hadisi na 3799. Abdullahi da Umar wata rana yana cikin ɗalibai ne, sai aka tambaye shi anil ƙunfus. Mun san ƙunfus ita ce bushiya. Faƙala, sai Abdullahi ɗan Umar ya ga dai bai da wani hadisi ko wani abu da zai iya haramta bushiya, sai karanta ayar nan da sahabbai ke karantawa idan suna ganin abu halal ne: Qul la ajidu fi ma uhiya ilayya muharraman ala ta'imin yat'amuhu, har zuwa ƙarshen ayar. Yana nuna tunda Allah bai ambaci bushiya ba, bushiya ba ta cikin abin da ya haramta. Faƙala shehun indahu, sai wani dattijo wanda yake zaune kusa ga Abdullahi ɗan Umar ya ce, sami'tu Aba Huraira ya ƙul, na ji Abu Huraira yana cewa, zukira inda Nabi sallallahu alaihi wasallam, an ambaci bushiya wurin Annabi, aka ce, ya Rasulallahi, ana iya cin naman bushiya? Faƙala, ya ce, khabisatun min alkhaba'isi, ai ita bushiya ƙazamta ce daga cikin ƙazamtoci. To wannan hadisin bai inganta ba. Cikin isnadi ne akwai majahulai har guda uku. Majahuli ɗaya ya isa ya ɓata hadisi, to balle majahuli uku. Hadisin ya zo daga Isa bin Numaila Alfazari, shi kuma ya karɓo daga babanai. Wannan Isa bin Numaila Alfazari majahuli ne, baba ne majahuli ne, ba a san shi ba. Sannan wannan tsohon wanda yake gun Abdullahi dan Umar wanda ya ce sami'tu Aba Hurairah, shi ma ba a san shi ba. Don haka waɗannan dalilan guda uku suka yi ma wannan hadisin taron Hassan da Husaini da Gambo, suka kayar da shi, suka raunanar da shi. An fahimci wannan? Don haka in dai wannan shine dalilin raunana hana cin naman bushiya, to babu dalili. Don haka ka samu bushiyarka, ka yanka, ka sa cikin firij, ka aje nama, a yi ma romuwa, a yi ma soye, a yi maka komi na bushiya. Ni dai ban da buƙata. Ina fatar an fahimta. To a taƙaice dai waɗannan su ne dabbobi waɗanda suke rijisun, waɗanda ba a cin namansu, naman jakin gida da kuma nama alade. Ba a cin namansu saboda suna rijisun. Akwai abin da ba a cin nama nai shi ma saboda yana ƙazamta, sai dai ƙazamtar tashi tana iya gushewa, a gyara a cire ƙazamta a ci naman. Gobe in mun zo za mu ji wace irin wa'anne irin dabbobi ne waɗanda ana iya gusar da ƙazamtar sa'an nan a ci nama. Ina fatar an fahimta. Sa'an nan da sauran shinkafa wanda take zama haram gare shi, da yadda Allah karatunmu ya kawo nan gobe. Akwai wanda in ya ci shinkafa zunubi za a samu. Akwai wanda in ya ci naman shanu zunubi za a samu. Za mu san ko waɗanne mutane ne insha Allahu ta'ala. Ina fatar Allah maɗaukakin sarki abin da muka faɗa daidai ya ba mu ladashi, kuma ya ba mu ikon aiki da shi. Abinda muka faɗa bisa ga kuskure ya gafarta muna, ya ganar da mu daidai kuma ya ba mu ikon gyarawa.